Zan yi miki textin inda za mu haɗu anjima da misalin ƙarfe 11:30 na dare. Kada ki manta idan za ki zo ki saka face mask da doguwar riga. Exactly irin dressing da kike nan za ku haɗu da Safwan. Ma'ana ki ɓadda kama.
Husaina, kina da hankali kuma kina da kirki kuma akwai kyakkyawar mu'amala tsakanina da ke. Amma don Allah kar ki bari yayanki ya san na fita a wannan tsawon daren. Akwai babban al'amarin da zai fitar da ni.
Wallahi ba mu san matarka bace.
Relax.
Allah kai haƙuri, wallahi ba mu san matarka bace.
Ka sa hannu kada ki matata.
Abu Nazir, Abu Nazir, Abu Nazir.
Abinda kika yi ke sani bai kamata ba.
Don Allah ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Ka ƙyale ni na tafi gida. Ka rufa mini asiri.
Ke ma baki rufa kanki asiri ba, ballantana wani ya rufa miki.
Ka kira ni na zo na yi maka biyayya, ka faɗa min me kake so zan yi maka, ko da duk abin da na mallaka ne zan baka, ni dai kawai ka rufa min asiri. Ba na so mijina ya san ina alaƙa da wani ɗa namiji.
Wasu tambayoyi nake so na miki, ki amsa min su.
To.
Tun tsawon lokaci kuka ɗauka kuna tare da Safwan, sannan kuma ta akai kuka haɗu?
Mun kai tsawon wata 2. Wata rana ana tsananin rana, na je gaida ƙawata a asibiti. Na fito ina neman abun hawa. Na kai aƙalla minti 30 ina tsaye, sai kawai ganin mota na ta zo ta tsaya a gabana.
Assalamu alaikum. Baiwar Allah, barka dai.
Barka.
Zan so a ce kin taimake ni na samu lada ta hanyar taimaka miki. Ki shiga mota in kai ki duk inda za ki je.
Na gode.
Ya zo cikin nafsi, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Kai, idan ka ɗauka mu mutum kaya, ka rage masa ɗawainiya, Allah zai baka lada. Ki taimaka mini, Ki shiga motata domin in rage miki wannan rana. Baiwar Allah, ina magana kin yi shiru, ko kina min bakin ciki da samun wannan ladan ne?
Ni fa ina da miji.
A'a, ni fa mutum ɗaya na gani a nan kuma mace ‘yar uwata musulma. Ni fa ban damu da aurenki ba. Wallahi damuwa na ladan da zan samu kawai nake hangowa. Ni dai yanzu ki shiga mota in ba bakin cikin ladan kike mini ba. Kin ga ko yanda kika zauna kika yi kyau, kin wani harɗewa a Honest Corner? Zaman irin na manyan mata. Wallahi duk wanda ya gan mu, wallahi za a ɗauka ni direban ki ne kawai janki nake saboda inda kika zauna kin harɗe abinki.
To ka koya wa matanka mana.
Wa ni? Ai ruwan ido na ba zai banni na yi aure ba. Kin ganni nan, ni fa sai na samu matan ko an gama komai, kawai sai in zo in ga wasu abubuwan da ba su mini ba. Ko in ga bata iya tafiya ba, ko in ga bata iya zama ba, ko in ga bata iya tashi ba. Kai, ni fa kina gani na wallahi hatta numfashi a wurin mace dubawa nake yi.
An numfashin ma.
Kwarai kuwa, to yaushe ne zan je na ɗauko mace za ta zo ta tashi wani ricaca ta wani zama ina? Ai an fi son in za ka samu budurwa. Taimaki mata, ka samu macen da idan za ta zauna sai ta ɗan wani karkace, idan za ta tashi sai ta ɗan lankwashe.
Yanzu tashi da zaman ma duk sai kun duba.
Kai? To yaushe ne za ka zo ka ɗauko mace za ta zauna ka ganta ta wani zama ricaca, za ta tashi ta wani tashi wani iri kamar wata giwa.
Amma kana da abin dariya.
Ba abun dariya ba ne, abun da nake so ne. Ina da test sosai, sai na duba qualities da yawa wanda nake buƙata. Na fi son in mace za ta ja numfashi, ta ja shi a hankali, haka zalika idan za ta tashi, ta tashi ta lankwashe, ba wai kawai ta ringa yin abu kamar namiji ba. Numfashi idan an ja a dinga hutawa shi ne aji.
Ni a nan zan sauka.
A'a, har kin iso inda zaki sauka?
Amma na ji daɗin kasancewa tare da kai.
To ai kasancewa tare da ni abu ne mai sauƙi, ina nan araha available. Amma kin san me? A gurin mata masu aji kamar ki. Zan so ki samun namban wayarki domin ake ɗan tacin. Gaskiya, to na gode sosai.
Kuskure na biyu, ban san lokacin da na karɓi wayar na sa masa namba ta ba. Shine farkon haɗuwana da Safwan. Kuma daɗi da ƙari, mijina baya gari yawanci. Yakan zuwa Lagos da Onitsha yana aiwatar da kasuwancinsa. Daga nan sai chatting. Daga chatting kuma muka koma aika wa juna da murya, daga murya muka koma aika wa juna hotuna, daga hotuna sai muka koma video call. Daga nan.
Daga nan sai kuma me?
Video call ya yi nisan da har muka fara abubuwa marasa kyau. A ƙarshe shaiɗan ya raya mana ya kamata mu haɗu mu ga juna.
Sai kuka haɗu?
Duk lokacin da mijina ya yi tafiya, mukan haɗuwa da shi aƙalla sau uku ko sau huɗu.
Kina son mijinki kuwa?
Mijina?
Eh, ki faɗa min gaskiya idan har kina so na rufa miki asiri.
Gaskiya duk lokacin da na aure shi ba wani son shi nake sosai ba. Kawai dai na aure shi ne saboda ina son aure.
Da mijinki da Safwan wanne kika fi so?
Ina son Safwan fiye da yadda nake son kowa. Ina son Safwan fiye da yadda nake son mijina.
Shikenan, ki je. Duk sanda nake son ganin ki zan neme ki.
Don Allah ka rufa min asiri.
Kar ki damu, asirinki a rufe ki a wajena. Amma ina so in gargaɗe ki. Duk lokacin da na buƙaci ganin ki dole ne na ganki. Idan kuma ba haka ba, ina tabbatar miki da cewa duniya za ta san halinki. Sa'an nan kuma zan sanar wa iyayen Safwan su zo su same ki, su samu labarin yadda aka yi aka kashe ɗansu, sannan ke kuma kike raye.
Abu Nazir, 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 Abu Nazir.
Abu Nazir, Abu Nazir, Abu Nazir, Abu Nazir, Abu Nazir.
Hello, Umma. Wallahi har yanzu dai bata dawo ba, kuma ƙarfe 12:30 ne. Wallahi duk na bi na tsorata.
Kome mutum ya shuka za ya girbe shi a
Bar Umma, kamar ta dawo, bari zan kira ki, zan kira ki kawai.
Mai shuka alkhairi sharri ba zai bi shi ba. Mai laifi ya tuba tun na dama.
Wallahi hankali na duk ya tashi, anti, na ɗauka kwana zaki a inda kika je ɗin.
Ai na faɗa miki cewar zan dawo. Ina dai baki cewa kowa na fita ba.
Eh.
Kin tabbata?
Eh, ban faɗa wa kowa ba.
Mu guje wa ruɗu da ayyukan da bai kamata ba. Tabbas Abu Nazir kana da siffa ta adali.
Gaskiya duk lokacin da na aure shi ba wani son shi nake sosai ba. Kawai dai na aure shi ne saboda ina son aure.
Da mijinki da Safwan, wanne kika fi so?
Ina son Safwan fiye da yadda nake son kowa. Ina son Safwan fiye da yadda nake son mijina.
Shikenan, ki je. Duk sanda nake son ganin ki zan neme ki.
Dan Allah ka rufa min asiri.
Kar ki damu, asirin ki a rufe yake a wajena. Amma ina so in gargaɗe ki. Duk lokacin da na buƙaci ganin ki dole ne na ganki. Idan kuma ba haka ba, ina tabbatar miki da cewa duniya za ta san halinki. Sa'annan kuma zan sanar wa iyayen Safwan su zo su same ki, su samu labarin yadda aka yi aka kashe ɗansu, sannan ke kuma kike raye.
Don zuciya kar ta kayar wuya ko uku ba, wataran ita sai ta sauyar, tunda ɗalibi sai ya raɓi gun malami.
Ba ta sona. Jamila ba ta sona.
Abu Nazir.
Duk duniya babu wanda na fi so sama da Jamila. Amma kuma ita duk duniya ba wanda ta fi so sai wani ba ni ba. Wani sha-sha-sha, wani ɗan iska. Shi ne Jamila take so.
I'm sorry, sir. Take it easy.
Bajo.
Yes, sir.
Me ya kamata in yi wa Jamila? Me ya kamata in mata? Me ya kamata ka yi wa matar da take cin amanar ka, matar da ta ɗauki wacce kake mata kallo a matsayin matarka ta sunna, amma wani ne take bi da wani take fita, take lalata a waje? Me ya kamata ka mata? Can kai ne. Me ya kamata ma Jamila?
Ta cancanci duk wani hukunci da za a mata, sir.
Da duk mai so za ya bayar, mutum za ya so mutum dan yana so ya koyar, a bar ɓoye.
Jamila za ta mutu. Dole zan kashe Jamila. Dole zan kashe ta. Zan kashe Jamila, zan wa Jamila irin kisan da dole zan kashe ta. Amma ba na so ta wahala wajen mutuwa. Za ta mutu ne cikin sauƙi. Dole. Bajo.
Sa.
Dole zan kashe Jamila.
Abu Nazir, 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 Abu Nazir.
Ina kika je har karfen 12 dare baki dawo gidan nan ba?
Wani saƙo na je karɓowa a wajen.
Ki rasa lokacin da zaki fita ki karɓo sako sai 12 dare. Ƙarya kike yi. Ai duk abin da kuke kula sai Allah ya toni asirin. Ki faɗa min inda kika je domin Usaina ba za ta mun karya ba.
Ummu Nazir.
Na'am.
Kin yarda da ni?
Babu wanda na yarda da shi duk duniya kamar ka, ko iyayena ban yarda da su ba kamar ka.
To ina so ki juya haka sai ki rufe idanuwanki.
Na rufe.
Kada ki buɗe.
Abu Nazir, Abu Nazir, Abu Nazir, Abu Nazir,
Abu Nazir, Abu Nazir, Abu Nazir, Abu Nazir.